Cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, za mu duba batun karuwar barazanar yada bayanan ƙarya, lamarin da cibiyar nazarin dabaru ta Afirka ta ce yana kawo cikas ga zaman lafiya da demokuraɗiyya. Muna kuma tafa da rahotanni daga ƙasashen Ghana, Kamaru da wasu ƙasashen Afirka kan ƙoƙarin da wasu ƙungiyoyi ke yi na yaƙi da matsalar yada labaran ƙarya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Mu'azu ce take muku farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba batun matsalar yada bayanan ƙarya a cibiyar Afirka. Cibiyar nazarin dabaru ta Afirka ta ce yadda ake yada labaran ƙarya da gangan ko cikin kuskure a Afirka ya ninka kusan sau huɗu tun daga shekarar 2022, lamarin da ke kawo tarnaƙi ga zaman lafiya da demokuraɗiyyar wasu ƙasashe a yankin. Bari mu fara da Kamaru, inda al'ummar ƙasar za ta kaɗa ƙuri'a a bana domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Ƙasar da ke tsakiyar Afirka ta sha fama da matsalar yaduwar bayanan ƙarya a game da zaɓukan da aka yi a baya, lamarin da ya janyo rudani a shafukan sada zumunta. Yanzu 'yan jarida da ƙwararru a kafafen yada labarai sun ce suna ɗaukar matakai don hana sake fuskantar matsalolin. Njozeka Danhatu na ɗauke da rahoton daga Kamaru.
Ambo Vanzalisi, wacce ke wallafa ayyukanta a yanar gizo a yankin Biu na ƙasar Kamaru, tana duba kafafen sada zumunta. Kwatsam sai ta ga labarin cewa shugaba Paul Biya ya rasu. Duba da cewa ba ta da wata hanyar tabbatar da sahihancin labarin, Ambo ta jira don ta ji daga bakin hukumomi, inda gwamnati ta fitar da wata sanarwa da ke ƙaryata jita-jitar mutuwar shugaba Biya.
In as much as we want
Ina so na ga an samu sauyi, amma ba na yi wa kowa fatan mutuwa.
Ba abin mamaki ba ne a ci gaba da ganin ire-iren waɗannan labaran bogi kamar wannan na mutuwar shugaba Biya yayin da 'yan ƙasar ta Kamaru ke shirin yin zaɓen. Batata Boris Kalof, manaja ne a tashar CBS a yankin Biu da ke kudu maso yammacin Kamaru, ya kwashe sama da shekaru 5 yana aikin tabbatar da sahihancin labarai. A lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2018, ya lura cewa bayanan ƙarya sun yaɗu matuƙa saboda rashin ingantacciyar hanyar tantance su. Yayin da zaɓen 2025 ke gabatowa, Boris Kalof na shirye-shiryen samar da sahihan rahotanni don taimakawa masu kaɗa ƙuri'a yin zaɓi na gari.
I'm already preparing
Na riga na kinsa don tunkarar duk wani labari na bogi da ka iya shigowa.
Judin Bako ɗan jarida ne kuma babban edita a gidan talabijin na DMRTV 2, wanda ke taka rawa wajen yaƙi da labarai marasa tushe a yankin wanda ya sha fama da wannan matsala. Mbaku ya ce ya ga yadda wasu ƙungiyoyi ke amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen yaudarar jama'a, wanda hakan na haifar da mummunan sakamako.
Went to Cote d'Ivoire.
Lokacin da ƙungiyar Lions ta je ƙasar Cote d'Ivoire domin buga gasar cin kofin ƙasashen Afirka, jita-jita ta nuna cewa Injiya Clinton ya yi murabus daga tawagar, kuma waɗanda suka ƙara yada wannan su ne mayaƙan 'yan aware. Ba a yi hakan bisa kuskure ba, an kitsa ne da nufin jefa rudani a tsakanin al'umma.
To disinform and misinform people.
Karloff ya ce 'yan jaridan Kamaru na fuskantar ƙalubale wajen bayar da sahihan rahotanni, waɗanda suka hada da ƙarancin kuɗaɗe, kasada ta fuskar tsaro da takaitattun hanyoyin samun bayanai.
I have gone to the regional delegation of
A Kamaru yana da wahala a samu bayanai. Na taɓa zuwa hukumar sufurin wannan yankin domin neman alkaluman motocin da aka yi wa rajista a yankin kudu maso yamma, musamman Abuya. Sai aka ce na je na tsaya kan hanya don kiɗaya motocin da kaina.
Duk da waɗannan ƙalubalen, ƙwararru irin su Farfesa Kingsley Ngange, wanda malami ne a Fulbright kuma mai ba da horo kan aikin jarida, ya jaddada muhimmancin ilmantar da mutane kan kafafen yaɗa labarai da ƙa'idojin da ake bi wajen haɗa rahoto.
You have to keep pushing for laws that will
Dole ne a ci gaba da nuna matsin lamba wajen samar da dokokin da za su ba da damar samun bayanai. Kundin tsarin mulkin Kamaru ya ba da wannan dama, amma duk da haka ba ma iya kaiwa ga dokar da ta sahale mana samun bayanai.
Ƙaruwar adadin masu amfani da kafafen sada zumunta ta haifar da ƙaruwar rashin bayanai mara tushe, lamarin da ya sa aikin tantance sahihancin labari ke zama mai matuƙar wuya ga manema labarai.
Idan muka leƙa birnin Goma da ke ƙasar Congo kuwa, wasu 'yan jaridar suna yaƙi da matsalar yaɗa bayanan ƙarya a ɓangaren lafiya, lamarin da ka iya haifar da mummunan sakamako. Zanam Neti Zaida na ɗauke da rahoton daga birnin na Goma.
Waɗannan 'yan jaridan da ke aiki a Goma sun dukufa wajen yaƙi da yaɗa labaran ƙarya game da yaƙi da kuma cututtuka. A yankin da rikici da ƙalubalen lafiya ya dabaibaye, masu binciken tabbatar da gaskiyar lamari na cibiyar wallafawa da yaƙi da labaran ƙanzon kurege na Congo mai suna Eleza Fact Fight, kamar labarin ƙarya kan cutar Mpox da a baya aka kira da cutar ƙyandar biri, cewa cutar ƙarya ce, cewa ƙazuwa ce kawai. Aline Kataliko ta ce aikinsu na da mahimmancin gaske ga lafiyar jama'a da samar da aminci.
Akwai jita-jita game da cutar ta Mpox da ke cewa, ga misali, wai rigakafin yana nufin shafe al'ummar Congo ne daga doron ƙasa. Tuni har mun fara lura da haɗarin da irin wannan jita-jitar ta haifar, inda hakan ka iya cutar da ilahirin al'umma da kuma hana kawo ƙarshen cutar.
Tun a shekarar 2021, 'yan jaridan su 25 da ke Eliza Fact da ya haɗa da Joel Alimasi Kitamambala ke ta wayar da kan jama'a dangane da haɗarin yaɗa labaran ƙarya.
Domin tabbatar da gaskiyar labari, mukan sa muhimman kalmomi a ciki, kuma a duk sadda aka samu wani abu da aka wallafa da ke ɗauke da irin waɗannan muhimman kalmomin, muna samun labari a nan take. Idan kuma suka ga da buƙata, sukan wakilta wata tawaga wadda za ta fara aiki da ƙungiyar da abin ya shafa.
Ana wallafa ƙasidun Eleza Fact a shafukansu na yanar gizo, a kuma yaɗa su a kafofin sadarwa na zamani, tare da yaɗa su a tashoshin rediyo na ƙasar domin isa ga waɗanda ba su da intanet. Da dama daga cikin labaran ƙanzon kuregen ya haɗa da waɗanda ake yaɗawa kan kiwon lafiya, da ya yi kama da wanda ake yaɗawa kan cutar Mpox. 'Yar jarida Joel Kazimoto ta ba da labarin labaran ƙarya da aka yada kan cutar COVID-19 a wannan shirin.
A Kinshasa, la ville où j'habite.
A birnin Kinshasa inda nake zaune, na lura da halin ko in kula daga mafiya yawan sassan jama'a wajen shiga yaƙi da ake yi da cutar COVID-19, inda da dama ba su yi imanin cewa akwai cutar ba. Da dama daga cikin mutanen da ke da shakkun mutane ne da ke wajen birnin.
Edita Daniel Makeke ya ce wannan ƙoƙari ne mai amfani wajen yaƙi da yaɗa labaran ƙarya.
Nous sommes en collaboration avec certaines radios communautaires.
Tashoshin rediyo sun yada shirye-shiryen waɗanda suka wayar da kan jama'a game da cututtuka da annoba, yadda za a samu magani, gaskiyar maganin da kuma asalin cutar ta ƙyandar biri ko mpox da sauransu. Ta haka ne za mu iya kaiwa har ga waɗanda ba sa iya kaiwa ga hanyoyi na fasahar zamani, waɗanda aikin tantancewar da muke yi yake taimaka musu.
Par exemple du mpox ou l'origine du mpox.
Makeke ya ce ƙoƙarin na ayyukan Eliza Fact na taimakawa wajen kare yaɗa labaran ƙarya wanda ka iya haifar da munanan sakamako.
A Mozambique kuwa, yayin da ake samun bazuwar yada bayanan ƙarya a shafukan sada zumunta, 'yan jarida suna sahun gaba wajen yaƙi da matsalar. Amarilis Gule na ɗauke da rahoton daga Maputo.
A nan cikin ɗakin labarai na Evidencias a birnin Maputo na ƙasar Mozambique, Reginaldo Tombule da tawagarsa suna aiki a wani yunƙuri na yaƙi da yaɗa labaran ƙarya. Shi da abokin aikinsa Nelson Muchandiz sun ce sun kafa kafar yaɗa labaran ta zamani shekaru 4 da suka gabata.
Saboda wasu kamfanonin yaɗa labarai ba sa tantance labaran gaskiya ko amfani da bayanai da zahiri a cikin rahotanninsu. Tambule ya ce ba tare da ɓata lokaci ba suka tara masu sauraro.
O jornal Evidências talvez possa ter ganhado maior
Jaridar Evidencia ta samu tagomashi sosai kuma ta yi fice a cikin ƙanƙanin lokaci saboda yadda muka tunkari aikin jarida kansa. Mun taɓa samar da wani dandali da muke tantance manyan labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta.
Em que fazíamos fact-check.
A bana, Tambule ya faɗi dalilin da ya sa ba a ga Ossufo Momade ba, shugaban Renamo, babbar jam'iyyar adawa ta Mozambique, a bainar jama'a ba tsawon makonni yayin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Jaridar Evidencias ta fara binciken wani hoto a shafin Facebook na ɗan takarar, wanda ya nuna cewa Momade yana yin wani aiki.
Já tivemos contato com algum
Mun riga mun samu wasu kayan aikin tantance hoto. Mun ɗauki hoto muka sanya shi a cikin manhajar, muka gano cewa an buga wannan hoto a shafin tun shekarar 2019. Sauyin da zai iya jawo wa jama'a fahimtar labarin da ba daidai ba.
Em 2019.
Yayin da take yaɗa labaran ƙarya a shafukan sada zumunta, cibiyar watsa labarai ta kudancin Afirka ko MISA a taƙaice. Ɗan jarida na Mozambique Armando Nutumbo ya ce ana buƙatar saka hannun jari a fannin don gidajen labarai su horar da 'yan jarida yadda za su yaƙi yaɗa labaran ƙarya.
Temos maior acesso à informação, graças
Godiya ga fasahar zamani, yanzu muna da damar samun bayanai masu yawa, kuma muna samun damar shiga cikin al'amuran mulki, alal misali, wanda ya kasance mai wahala shekaru 30 da suka wuce. Abin da ke faruwa shine tare da waɗannan fa'idodin akwai rashin amfani. Ɗaya daga cikin rashin amfanin shine labaran ƙarya.
Este fenômeno da desinformação.
MISA ta Mozambique tana samar da aikin tantance labaran gaskiya da horar da 'yan jarida, in ji Maftambo.
Existe no espaço digital
Akwai kayan aiki da ke taimaka mana, kuma mu a MISA ta Mozambique muna shirya horo ga ɗaliban aikin jarida, ga 'yan jarida da ƙungiyoyin jama'a kan yadda ake amfani da su.
Treinamentos para jornalistas.
Yayin da al'umma ke dogaro da kafafen sada zumunta don samun labarai, masu fafutukar yaɗa labaran sun ce ayyukan ƙungiyoyi irin su Evidencias da MISA ta Mozambique za su kasance makami mai ƙarfi wajen faɗakar da jama'a daidai da kuma gaskiya.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Barkanku da dawowa, da fatan kuna tare da mu. A Malawi, inda tabbatar da sahihancin bayanai ke tattare da ƙalubale, cibiyar kafofin yada labarai ta kudancin Afirka na aiki don inganta haɗa rahotanni masu sahihanci da kuma taimakawa 'yan jarida ƙarfafa ingancin aikinsu. Lamek Masina na ɗauke da rahoton daga Lilongwe, Malawi.
Suzgo Chitete ɗan jarida ne mai binciken kwakwaf kuma mataimakin babban editan jaridar The Nation ta ƙasar Malawi a Lilongwe. Kowace safiya yana isa wurin aiki tare da yaƙinin cewa aikin jarida aiki ne na samar da tsantsar gaskiya ga makaranta. Chitete da wasu 'yan jarida da dama na ƙasar Malawi Sun halarci jerin tarukan horarwa waɗanda ke baiwa 'yan jarida damar samun ƙwarewar yin watsi da bayanan ƙarya da labaran ƙanzon kurege.
Horon yana haifar da faɗakarwa da tunatarwa cewa a duk lokacin da muke labarai ko kuma a duk lokacin da muke hira da wani, dole ne mu mai da hankali kan maganganun da ba gaskiya ba, ta yadda za a samar da sahihan labarai ga masu sauraro.
Reshen ƙasar Malawi na cibiyar watsa labarai ta kudancin Afirka, wato MISA Malawi, ita ce ke gudanar da waɗannan shirye-shiryen tare da tallafin ƙungiyoyi da dama na ƙasa da ƙasa. Cibiyar bunƙasa kafafen watsa labarai ta ƙasa da ƙasa ta Deutsche Welle ita ce ke tallafa wa shirin horarwa kan dabarun tantance gaskiya ga 'yan jarida. Shugaban MISA Malawi, Golden Matonga, ya yi ƙarin bayani.
We have DW Academy of
Muna da cibiyar DW Academy ta Jamus da ke tallafawa muhimmin aikinmu a MISA Malawi ta hanyar tsare-tsaren inganta ayyukan 'yan jarida na Malawi. Muna da haɗin gwiwa da UNESCO da ke tallafawa ba da rahotannin zaɓe, wanda kuma yake faɗaɗuwa har zuwa tallafawa ɓangaren tantance gaskiya.
Matonga ya ce shirin koyar da aikin jarida na MISA Malawi yana ba da horo ga 'yan jaridar Malawi domin magance yada labaran ƙarya da na ƙanzon kurege, wanda ke da matuƙar muhimmanci a daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zaɓenta na shekara ta 2025.
Kwanan nan muka yi babban rashi na mutuwar mataimakin shugaban ƙasa, kuma an yi ta yada labaran ƙarya da dama kan abin da ya faru da jirgin ya faɗi. Waɗannan abubuwan da suka faru suna tunatar da mu yadda labaran ƙarya suke da hatsarin gaske. Muna tunkarar zaɓe. A can baya mun yi zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2019 da 2020. Daga nan sai muka fara ganin abubuwan da ke faruwa game da sake bayyanar labaran ƙarya suna shafar fagen siyasa.
Wuraren da aka mayar da hankali sun hada da bin diddigin tantance gaskiyar 'yan siyasa da ƙorafe-ƙorafen da suke da alaƙa da zaɓe da kuma tabbatar da sahihancin shirye-shiryen kafafen watsa labarai kamar hotuna da bidiyo ta amfani da kayan aiki irin su manhajar binciken hoto ta Google. Mai gabatar da shirye-shiryen gidan rediyo Shakira Juma ta ce tana taka tsantsan wajen amfani da ɗaukar bayanan da ake wallafawa a shafukan sada zumunta.
Ina zaɓe akan labaran da zan amince da su ko akasin haka, saboda labaran ƙarya na kafofin sada zumunta da wallafe-wallafen ƙarya da suka yawaita a wannan zamani. To shi kenan, ba komai ne zan amince da shi ba.
Masu horarwa sun ce labaran ƙarya sun yawaita a Malawi, musamman saboda masu amfani da shafukan sada zumunta da ke ƙoƙarin shan gaban 'yan jarida ta hanyar buga labaran da ba a tantance da su ba, ko na yaudara ko ƙirƙirarrun labarai. Chisomo Kachapila tana horar da 'yan jarida kan binciken tantance gaskiya a Malawi.
Because also sometimes as media,
Alal misali, idan ka ɗauki hoton da aka ɗauka a Yammacin duniya, za ka ga cewa idan ka je ka bincike shi, zai yi sauƙin tantancewa. Don haka, muna buƙatar ƙarin bayanai game da mu daga yankin kudu da hamadar Sahara daga Kudancin Afirka da yanar gizo, ta yadda za mu iya sauƙaƙa wannan aikin. In ba haka ba, yana da wahala a yi binciken tantance ayyukanmu kamar yadda ake yi a Yammacin duniya.
Kachapila ta ce ana samun ƙalubale wajen musanta labaran ƙarya saboda akwai ƙarancin bayanai masu inganci game da labaran cikin gida a yankin kudu da hamadar Sahara na Afirka.
So for instance, if you take a picture
Haka kuma, saboda wasu lokuta a matsayinmu na kafafen yaɗa labarai, muna faɗawa cikin wannan tarko, inda labaran da muke bayarwa na waɗanda suke kan madafun iko ne kawai, ba muna ba da labaran da suka shafi jama'a ba. Don haka ne a yanzu mutane masu sauraro na yau da kullum suka zama masu baiwa kansu labarai. Don haka, matsalar da ke tattare da hakan ita ce, ba su da ilimin aikin jarida. Mun ga irin hotunan da suke ɗauka da munanan hotuna masu ban tsoro da suke wallafawa, ba su san matsalar ƙa'idojin aikin ba.
Chitete ya ce horarwar ta taimaka masa wajen bunƙasa ƙwarewar aikinsa, kuma a yanzu yana amfani da wannan ƙwarewar domin taimakawa sauran 'yan jarida wajen tantance bayanai kafin su fitar da su.
Saboda na fahimci cewa a duk lokacin da nake yin rahoto ko kuma a duk lokacin da nake sauraron wasu maganganu, musamman maganganun siyasa, sai na tantance gaskiya. Dole ne in tantance domin tabbatar da sahihancinsu. Idan babu irin wannan horon, ka gane, wani lokaci sai ka ɗauki al'amura da wasa.
Sai dai kuma Chitete ya ce har yanzu wasu hukumomi da ma'aikatun gwamnati ba sa son fitar da bayanan da ake buƙata don tantance gaskiyar labari, kuma wannan lamarin yana dagula ƙoƙarinsu.
Alal misali, ina da matsala da ma'aikatar harkokin waje domin ina son bayanai game da matakin karatu na dukkan jami'an diflomasiyya da aka naɗa tun daga shekarar 2020. Batun shine ina so in ga ko da gaske waɗanda aka naɗa ɗin sun cancanci wa ƙasar Malawi aiki. Amma gwamnati tana cewa muna ɗaukar mutanen da suka cancanta, amma muna shakkun cewa a wasu lokutan ba mutanen da suka dace ba ne, amma waɗannan mutane ne da suka dace a siyasance.
A hukuncin da ta yanke, hukumar kare hakkin bil'adama ta Malawi da ke da alhakin sa ido kan yadda ake aiwatar da dokar samun bayanai ta soki lamirin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar saboda ƙin ba da bayanan gwamnati da Chitete ya nema. Matonga ya ce baya gaba da horon, Misa Malawi da hukumar UNDP suna kuma aiki da wani sabon shiri da zai taimaka wajen inganta ba da rahoton sahihan labarai a lokacin babban zaɓen shekara ta 2025.
MISA on our part will launch a
A namu ɓangaren na MISA, za mu ƙaddamar da cikakken shirin tantance gaskiya tare da tallafi daga UNDP. Ana kiransa iVerify, inda za mu iya tambayar jama'a da suka ba da rahoto kan wani shafin yanar gizo kan duk wani labarin ƙanzon kurege, kuma za mu samar da wata tawagar ƙwararrun da za su je su musanta waɗannan labaran ƙarya kuma su saka sahihan labarai.
Matonga ya yi amanna cewa wannan ƙoƙarin zai baiwa 'yan jarida damar ƙwarewa da sauƙin tantance gaskiya a labaransu da kuma baiwa 'yan ƙasar damar sanar da kansu sahihan labarai da ingantattun bayanai.
Idan muka leƙa Ghana, ƙasar ita ma tana fuskantar ƙaruwar bazuwar bayanan ƙage da na ƙarya. Wasu 'yan jarida na fatan yin yaƙi da matsalar ta hanyar ba da sahihan rahotanni. Isaac Kaledzi na ɗauke da rahoton daga Accra, Ghana.
Kwaku Asante shi ne jagoran wani shirin binciken sahihancin labarai mai suna Fact Check Ghana, wanda gidauniyar da ake kira Media Foundation da ke birnin Accra ta ɗauki nauyi. Muhimmin aikin da ke gaban wannan tafiya shine yaƙi da labaran bogi a kafafen sada zumunta da tsoffin hanyoyin yaɗa labarai. Kuma a cewar Asante, shi da abokan aikinsa ba sa fuskantar matsalar ƙarancin labaran da za su yi aiki a kai.
Akwai labaran ƙarya da ake yaɗawa. Idan ka tashi da safe, za ka ga labarai kaca-kaca ana tambayar ka. Ana so ka yi bincike a kai. Mu kuma sai muka zo mu ce mun gudanar da bincike, kuma mun tabbatar. Wannan ce gaskiya, wannan ba gaskiya ba ne.
Asante na matuƙar ƙaunar aikinsa na tabbatar da sahihancin labari. Ya kuma kwashe shekaru 5 yana ƙoƙarin sanar da 'yan ƙasar Ghana labarai na haƙiƙa.
It gives me a lot of joy, knowing that you are doing
Nakan ji daɗi idan na ga cewa ina yin wani abu da zai yi tasiri ga rayuwar jama'a, saboda labaran bogi kan iya yin mummunan tasiri. Misali, ka duba lokacin COVID-19, an yi ta yaɗa labaran ƙarya.
COVID-19, when there was an influx of false information.
Potiya Fafali Getza, wacce ɗalibar jami'a ce, shaida ce game da tasirin da labaran bogi ke yi. Ta kuma taɓa faɗawa komar masu damfara bayan da ta samu wani saƙon ƙarya ta dandalin WhatsApp da ke cewa mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia na ba da kyautar kuɗi.
So someone sent a link to me that
Wani ne ya turo min labarin cewa Bawumia na ba da kyautar kuɗi. Nan take na danna hanyar shiga shafin. Na bi dukkan matakan da suka dace. Har ta kai ga nima na tura wasu labaran. A ƙarshe dai na yaɗa labarin ba tare da samun kuɗi ba.
Sai wani ya ce min na daina bin irin waɗannan labaran saboda na bogi ne. Ka duba yadda na ɓata lokaci ina tura labarin. Ya ci a ce na yi amfani da lokacin na yi wani abin kirki. Kaga na ɓata datata ta hanyar yaɗa labaran ƙarya. Na ji kunya sosai.
Asante da sauran abokan aikinsa kan yi amfani da dabaru irin na yanar gizo wajen tantance sahihancin labari. Manhajar InVID da ke gano labaran ƙarya na ɗaya daga cikin kayan aikin da suke amfani da su wajen gano asalin daga inda bidiyo ya fito. A cewar Asante, akwai ire-iren waɗannan manhajoji da dama da kan taimaka musu.
When it comes to videos, InVID
Idan aka zo da magana kan bidiyo, manhajar InVID tana taimakawa wajen tantance sahihancin bidiyo. Sannan akwai wata sabuwar manhaja da ta fito, manhajar GeoSpy. Tana taimakawa wajen haɗa dandalin Google domin tantance sahihancin hotuna da wurin da aka ɗauke su, wanda na hakan na taimaka mana.
Ba dai Asante ba ne kaɗai yake wannan fafutuka ta yaƙi da bayanan bogi. Rabiu Alasan, wanda ya kwashe shekaru sama da 10 yana aikin jarida, shine jagoran Fact Space West Africa, wata ƙungiya da ke aikin kawar da bayanan ƙarya da farfaganda a yankin yammacin Afirka, kuma Ghana Fact reshe ne na ƙungiyar. A cewar Alasan, yaƙi da labaran bogi ya wuce a kira shi aiki kaɗai a wurinsa.
We are not too far off from having bad actors pay attention to what is
Marasa gaskiya da ke mayar da hankali akan abubuwa da ke faruwa a wannan ƙasa, inda sukan yi amfani da damar da suka samu don cimma wata manufa. Dalili kenan da ya sa muke iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun taimaka wa kafafen yada labarai wajen kafa sashen tantance sahihan labarai ta hanyar ilmantar da manema labarai akan yadda za su tunkari labaran ƙanzon kurege.
Alasan da tawagarsa kan dogara ne da hanyoyin zamani da dama na yanar gizo wajen gudanar da ayyukansu. Ɗaya daga cikin fitattun hanyoyin shine yin bincike kan wasu hotuna da suka karaɗe yanar gizo. Ya kuma ce yana da ƙwarin gwiwa ayyukan tantance sahihancin labarai za su iya yin kankankan da labaran bogi.
We are seeing more and more young people online.
Mukan ga tarin matasa a yanar gizo. Akwai kuma yiwuwar wasu su yi amfani da wannan dama wajen ganin sun riƙe akalar yadda bayanai za su riƙa gudana, kamar yadda muke gani a manyan kafafen yada labarai da na yanar gizo. Dalili kenan da ya sa aikin ya zama mai matuƙar muhimmanci. Akwai alamu da ke nuna cewa za a yi nasara, kuma za mu iya ba da tamu gudunmuwa wajen yaƙi da labaran ƙarya. Ba wai a Ghana kaɗai ba, har ma da sauran sassan nahiyar.
Yanzu abin da Alasan ke yi shine horar da matasan da za su riƙa tantance sahihancin labari, waɗanda za su yi aiki a tawagarsa.
Ina mai farin ciki da cewa zan iya faɗa wa jama'a sahihancin abin da wani ya faɗa ko ya ruwaito, kan ko gaskiya ne ko akasin haka.
A ƙungiyar Fact Check Ghana da Asante ke jagoranta, shi ma yana koyar da manema labarai dabaru na yaƙi da labaran bogi, domin ganin hakan ya zama ginshiƙin aikinsu.
Wannan shi ne karona na farko a matsayina na mai neman sanin makamar aiki wajen tantance sahihancin labarai, daga matakin mai samun horo a nan NGU, wato Next Generation Investigative Journalism, zuwa ƙungiyar Fact Check Ghana. Kwaku ya taimaka matuƙa wajen bani wannan horo, yanzu kuma shi ne editana. Saboda haka ya taimaka min ƙwarai wajen ilmantar da ni yadda ake tantance sahihancin labari.
Duk da cewa an kammala babban zaɓen Ghana, 'yan jarida na ci gaba da wannan muhimmin aiki wajen samar da sahihan labarai don kyautata amintakar da ke tsakaninsu da jama'ar da ke bibiyar labaransu.
Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Aisha Mu'azu ce daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.